Da kake da annabi, na ruwanka da wani maki? Wai masifa ta taso min, kai da kake da annabi, ina ruwanka da ita? Masifar ta ɓata ma lokaci, adadin salatin da kake ya rage? Rabu da su su ta yi, rabu da su kai su ta yi. In ma suka zo suka ce yafe mun, duk wanda ka ji an ce dan Allah dan annabiwa ne yafe, wallahi ba zan yafe ba, bai samu annabi ba mala. Yafiya yake ko ba yafiya yake ba? Yafiya yake. Kai ba a mate ma ba, yafiyar yake. Aka zo za a tasa shi, za a kashe, ya zo ya ga same su duk sun jefa da takubba, duk gasa a kwance. Ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuni. Da sun san wane ne ni a gurinsu, da ba su yi wannan attempting ba. Allah shirye su. Wannan shine layin manzan Allah. Aka je Uhudu, aka yi masa rotse, ya ce Allah shirye su, ba su san waye ni ba. Aka je Ɗa'ifa, aka yi masa rotse, ya ɗaga hannu, mala'ikun da Allah yake azaba da su duk suka sauka. Me suke jira? Ya ba su umarni, ku je duk abin da ya ce da ku ku yi. Ya ce duk ku tafi. Ya ce Allah shirye su. Ba mamaki a cikinsu akwai waɗanda za su yi sallah a cikin zuriyarsu. Yanzu ka je Ɗa'ifa, masallatai nawa za ka ƙirga? Da annabin azaba ne, ai da tuni yanzu ta zama ta dagargaje, kamar yadda aka yi ɗufana, ko ba haka ba ne? Ko na mutanen Annabi Ludu, da gurin yayi. To wannan annabi da shi mala'ika Jibrilu ya fi kowane mala'ika, saboda an halicce shi ne don yi masa hidima, wanda za mu karanta a littafin. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzan Allah, Allah ya kawo.